Shinkafar 'yan gayun ta ƙara ₦5,000 a kasuwar Giwa jihar Kaduna, inda ta tashi daga farashinta na ₦70,000 a makonnin da suka gabata zuwa ₦75,000 a wannan mako. A kasuwar zamani jihar Adamawa ƙarin kusan ₦15,000 aka shaida, kasancewar ₦70,000 har zuwa ₦80,000 kuɗin buhun yake a makon nan, saɓanin ₦65,000 zuwa 70,000 da aka saida a baya. Yayin da aka samu ragin ₦2,000 a wannan mako kan ₦62,000 da aka sayar da buhun shinkafar foreign a kasuwar Dawanau jihar Kano. Buhun shinkafar Hausa ma ya rage ₦3,000 a kasuwar ta Dawanau jihar Kano, inda a makon jiya aka sayar da buhu ɗaya kan ₦118,000. Wannan makon ya sauko zuwa ₦115,000. A kasuwar Mile 12 jihar Legas ma ba a barta a baya ba, wajen rage kuɗin buhun shinkafar da ₦2,000 kan farashin ₦105,000 da aka saida a baya. Sai jihohin Adamawa da ke yankin arewa maso gabas da jihar Kaduna a arewa maso yamma, da muka taras da farashin yana nan kamar yadda muka bar shi a wancan mako na ₦100,000. A kasuwannin Saminaka jihar Kaduna da kasuwar zamani jihar Adamawa. A makon da ya gabata farashin shinkafa na farawa daga ₦95,000 zuwa 110,000 a Giwa jihar Kaduna. Sai dai a makon nan ya fara da ₦95,000 amma ya ƙarƙare da ₦115,000. Abin da ke nuna cewar an samu ƙarin ₦5,000 kenan. Ga masoya lallausar tuwo kuwa, farashin masara ₦40,000 ne a kasuwar zamani jihar Adamawa da Mile 12 jihar Legas a wannan mako. Sai dai farashin makon jiya a kasuwar zamani ya kai ₦38,000. A Mile 12 Legas aka saida ₦43,000. Har yanzu farashin ₦28,000 ke ci gaba da jan ragamarsa a kasuwar Saminaka jihar Kaduna. Ita kuwa kasuwar Giwa duk a jihar Kaduna, ₦30,000 zuwa 31,000 ne ake saidawa, bayan an saida ₦30,000 a satin da ya wuce. Sai kuma an samu ragin ₦1,000 daga ₦31,000 da aka saida a kasuwar Dawanau jihar Kano. Taliyar spaghetti tana nan kan farashinta na ₦12,500 a kasuwar Saminaka jihar Kaduna. Hakanan a kasuwar Giwa ta jihar Kaduna har zuwa yanzu ₦12,000 ne kuɗin katan ɗin taliyar. Daga ₦12,600 taliyar ta koma ₦12,500 a kasuwar Dawanau jihar Kano. A jihar Adamawa kuwa ₦13,500 ne kuɗin sa, kamar yadda aka sayar a wancan sati. Sai Mile 12 jihar Legas ₦16,000 aka saida a wannan sati daga ₦16,500 na baya. Albishir ga masoya ƙosai ko alala, musamman mazauna jihar Legas, farashin wake ya sauka da ₦10,000 bayan jimawa ana saida shi kan ₦120,000 a kasuwar Mile 12 jihar Legas. Sai dai farashin bai sauya zani ba daga ₦85,000 da aka sayar a kasuwar Dawanau jihar Kano. A kasuwar zamani ta Adamawa ₦95,000 zuwa 100,000 ne kuɗinsa, bayan an saida ₦90,000 zuwa 95,000 a makon jiya. Farashin wake ya yi tashin goron zabi a kasuwar Saminaka, inda ya koma ₦95,000 daga ₦80,000 da aka sayar a satin da ya shuɗe. ₦95,000 zuwa 100,000 daidai ake sayar da buhunsa a kasuwar Giwa ta jihar Kaduna, inda a baya ₦90,000 zuwa 95,000 aka sayar. DW Hausa, Aisha Usman Gebi.
DW Hausa, Hausa, Hausa.